Shinkafa an ɗibi shinkafar, duk abin da ɗan APC Kano zai yi ya je ya yi, karya fasa. Wai mutumin APC Kano ne zai maka yarfe da sunan rashin gaskiya, wanda APC Kano in baka rubuta rashin gaskiya ba ma ba a gane ta, ba a gane ita kake nufi. Jam'iyyar da 'yan takarar kansiloli da 'yan takarar ciyamomi duk wanda ka sani siyan kujerar sa'i, jam'iyyar da suka shekara 8 suna yankewa ma'aikatan jihar Kano albashi duk wata, jam'iyyar da shekara 8 ba su taɓa biyan 'yan fansho a jihar Kano ba, jam'iyyar da take siyar da kujerar takarar majalisar jiha, a siyar da takarar majalisar tarayya, a siyar da takarar sanata, kuma bayan ka siya ka biya a biyo ta bayan gida wani ya bayar da farashi wanda ya fi naka, a barka da takardar banza a kuma siyar masa da takarar taka. Yau har ita ce za ta zo ta zare wa Kwankwasiya takwabi akan zancen rashin gaskiya. Amma su sani talakawan kudancin Kano suna tare da bangon gabas Sanata Kawu Sumaila na Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Talakawan Kano ta tsakiya, idan Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya ɗauko Alhaji Mace ya tsayar musu, shi za su karɓa, shi za su yi. Yau talakan ƙasan nan duk talaka 100 ba guda 5 wanda yake cin abinci safa rana dare. DC Alhaji Baban Tati Ikon Allah Garko, Deputy Director NNPP Campaign Organization Kano South. A babban abin da ya sa na leƙo ɗan tofa albarkacin bakina shine yadda na ji mutanen jam'iyyar APC ta jihar Kano suna ƙalubalantar gwamnatinmu ta NNPP mai albarka, gwamnatin da talakawan jihar Kano suka ɗau ƙuri'a suka zaɓa akan maganar an ɗibi shinkafa an kai wani gida. Har yau ɗin nan na ga jam'iyyar APC ta jihar Kano ta fitar da press release cewa suna kalubalantar mu an saci kayan tallafi da shugaban ƙasar tarayyar Najeriya ya kawo Kano. To abin tambaya a nan, wai APC Kano wacce na sani, wacce Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi gwamna, suka shekara 8 suna yankewa ma'aikatan jihar Kano da ma'aikatan ƙananan hukumomi albashi duk wata, su ne suka fitar da wannan abin? APC ta jihar Kano wacce na sani shekara 8 ba su taɓa biyan 'yan fansho a jihar Kano ba, su ne suke wannan kalubalen? APC ta jihar Kano wacce na sani, wacce take siyar da kujerar takarar majalisar jiha, a siyar da takarar majalisar tarayya, a siyar da takarar sanata, kuma bayan ka siya ka biya a biyo ta bayan gida wani ya bayar da farashi wanda ya fi naka, a barka da takardar banza a kuma siyar masa da takarar taka. Wai wannan APC ita ce take wannan kalubalen? APC ta Kano wacce na sani, APC da gwamna ya kira malamai aka yi addu'a a gidan gwamnati, ya ba su naira 50,000 50,000, aka ƙwace 45,000 biyar, aka basu da 5,000 5,000. Wai wannan APC ce take wannan maganar? APC Kano wacce ta kashe ilimi a ƙauyukan jihar Kano, mu kudancin Kano aka rufe mana makarantu 14 saboda kar a ba da kuɗin abincin ciyar da waɗannan yara. Wai wannan APC ce yau ta dawo take da idan da za ta kalli mutanen jihar Kano ta sai an yi rahin gaskiya? To a shaida musu shinkafa an ɗibi shinkafar, da abin da ɗan APC Kano zai yi ya je ya yi, karya fasa. Amma su sani talakawan kudancin Kano suna tare da bangon gabas Sanata Kawu Sumaila na Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Talakawan Kano ta tsakiya, idan Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya ɗauko Alhaji Mace ya tsayar musu, shi za su karɓa, shi za su yi. Amma su sani talakawan kudancin Kano suna tare da bangon gabas Sanata Kawu Sumaila na Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Talakawan Kano ta tsakiya, idan Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya ɗauko Alhaji Mace ya tsayar musu, shi za su karɓa, shi za su yi. Saboda haka ko gobe aka ajiye akwata a jihar Kano, ƙuri'ar mutanen Kano, ƙuri'ar talakawan Kano, ƙuri'u ne na jam'iyyar NNPP Kwankwasiya Amana Waraka. Ai ba ɗiban shinkafa aka yi ba, ɗaukowa aka yi za a taimakawa yara da suke karatun allo a gidan da Shehu Wada Sagagi ya ɗauka ya bayar ake makarantar allo. Amma wai saboda raini, wai mutumin APC Kano ne zai maka yarfe da sunan rashin gaskiya, wanda APC Kano in baka rubuta rashin gaskiya ba ma ba a gane ta, ba a gane ita kake nufi. Jam'iyyar da 'yan takarar kansiloli da 'yan takarar ciyamomi duk wanda ka sani siyan kujerar sa'i, yau har ita ce za ta zo ta zare wa Kwankwasiya takwabi akan zancen rashin gaskiya. Kwankwasiyar da daga zuwan mu ka je ka Bincika ka ji, mun gyara harkar ilimi kusan kashi 30 cikin 100, kuma in Allah da kafin Abba ya gama wannan shekara 4 na farko tare da sanatocinsa masu albarka da 'yan majalisun tarayya, muna sa rai sai mun gyara matsalar ilimin jihar Kano kaso 80 cikin 100. Kwankwasiyar da muke biyan 'yan fansho, ka mutu 'ya'yanka a gidan haya ba su da yadda za su yi, ba su da hanyar da za su je su nemo kuɗin su, Abba Gida Gida zai ce ku taho ku zo ku karɓi kuɗin ku. Kwankwasiyar da muke ba wa mata ɗari ɗari a lokal gamman 44 naira 50,000 50,000 duk wata. Kwankwasiyar da muka raba wa talakawan Kano taki kyauta. Kwankwasiyar da muke ɗiban 'ya'yan talakawa a kai ƙasar waje su yi karatu kyauta. Kwankwasiyar da Kawu Sumaila ya ɗauki ɗan talaka mutum 550 daga kudancin Kano ya tura su karatu makarantu masu zaman kansu ba tare da ko sisi ba, kuma yake biyan su 10,000 10,000 duk watan duniya. Wannan kwankwasiyar za a sa rewa mutumin APC ya isa zo ya zare mana takwabi. Tallafin ilimi sun janye tallafin wutar lantarki. Yau talakan ƙasan nan duk talaka 100 ba guda biyar wanda yake cin abinci safa rana dare.